Assalamu alaikum. Kana so ku koyi yaren Faransai cikin sauƙi? To ka saurara. Yau na zo maka da kalmomi guda 20 wadda muddin in ka riƙe su za su zamto maka tsani na hawa. Tunda kai ba tsuntsu ba, in ka zo hawa gida ko ɗaki to dole lallai sai ka hau tsani. To waɗannan kalmomin na tabbatar maka a Faransanci suna nan kaman tsani. Muddin ka riƙe su to insha Allahu za ka ga ka fara koyon yaren Faransai cikin sauƙi. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba ka kasance tare da ni don ga sunan ils sont les 20 mots, kalmomi guda 20 ne kacal, amma muddin ka riga ka gane su to ɗan uwa yana mai baka garanti za ka fara Faransanci cikin sauƙi ba tare da wani firgita ba. Idan yau ne farkon haɗuwarka da tashar Makaranta TV, sunana Abdulmajid, malamin da yake koyar da yaren Faransai a tashar Makaranta TV. To ka yi ƙoƙari ka danna alamar abonnement, sai ka yi ƙoƙari ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun saki darasi sai iso gare ka insha Allah. Sannan idan darasin nan ya yi muku daɗi kada ku manta da alamar nan ta babban yatsa. Idan kuma mutum yana da tambaya to zai iya rubuta mana inda ake rubuta ra'ayi, wato a ƙasan sunan wannan bidiyon. Sannan bayani na na biyu, akwai livre na vocabulaire wanda yana da niyyar siya, shi ma akwai lien ɗinsa a ƙasan sunan wannan bidiyon. In ka buɗe shi za ka samu lien, zai kai ka inda za ka sayi wannan livre, zai taimaka muku sosai domin akwai vocabulaire masu mahimmanci a cikinsa. Da haka mu je mu fara darasi akan waɗannan kalmomi. To, ‘yan uwa, za mu fara darasi na 20 mots. Shawarar da nake baku, muddin inda kake baka da réseau mai ƙarfi ko kuma wataran kakan rasa réseau, to ka nemi kaye wannan kalmomin ka rubuta su yadda na rubuta, ga na Faransanci, ga na Hausa, ga na Faransanci, ga na Hausa. Idan wannan baka fahimce ta ba sai ka fara karantar ta Hausa. To za ka fahimci kalmomin nan, kuma kamar yadda na gaya muku wannan garanti ne, babu shakka idan kalmomin nan ka riga ka san su to za ka ga ka fara magana da yaren Faransanci cikin sauƙi. Don haka za mu fara, kuma za ku iya duk kalmar da na faɗa, ku faɗa tare da ni. Nan Français. Kun ga wannan kalmomin wato da Faransanci kenan. Bonjour, bonjour, ina kwana. Bonjour, ina kwana. Merci, na gode. Merci, na gode. Oui, eh. Oui, eh. Non, a'a. Non, a'a. S'il vous plaît. S'il vous plaît, don Allah. S'il vous plaît, don Allah. Excusez-moi, yi haƙuri. Excusez-moi, yi haƙuri. Kamar watakila ka taɓi mutum ba tare da ya sani ba, ko ka mishi wani abu kana so ka ba shi haƙuri, to za ka ce mishi excusez-moi. Idan kuma haƙuri ne kake ba shi akan watakila kana son ya baka wani abu ko ya rage ma wani abu, za ka iya cewa s'il vous plaît, don Allah. Comment ça va? Comment ça va? Lafiya lau? Idan lafiya ne za ka iya amsawa oui, ça va. Comment ça va? Lafiya lau. Où, ina. Où, où, ina. Pourquoi, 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 me yasa. Pourquoi, me yasa. Quand, yaushe. Quand, yaushe. Quand, yaushe. Nan ma wannan kalmomin da Faransai, nan a Hausance, Faransanci kenan. Combien, nawa. Combien, nawa. Qui, wa. Qui, wa, ko kuma Waye. Quoi, me. Quoi, me, wasu kuma suna cewa miye. Maintenant, yanzu. Maintenant, yanzu. Aujourd'hui, yau. Aujourd'hui, yau. Demain, gobe. Demain, gobe. Wannan AI nan in ka gansu sun zamto haka, to za su dawo kaman e. Demain, gobe. Maison, gida. Maison, gida. Travail, aiki. Travail, aiki. Ami, aboki. To, kun ga ami, aboki, sai aka zo aka sa wannan e, aka sa mata a zagaya guda biyu. To abin da ake nufi nan, kun ga akwai aboki namiji da wannan e ne. To idan kuma aboki, abokiya, wato za ka ce kaman kana so ka sanar da mai wanda kana so ka sanar da shi, mace ce kake nufi, kamar nan abokiya, to za ka sa haka. In ka sa a mi sai ka sa wannan. In ka sa haka, to mace ce ake nufi, abokiya. Amma idan kuma ka sa ba shi da wannan kuma ami, namiji kenan, abin da ake nufi ami. Nan ami abokiya, nan ami aboki. To ɗan uwa, nan zan bar ku. Muddin kun kasance kun ji daɗin wannan darasin, kada ku manta da alamar nan ta babban yatsa, sannan kuma kada ku manta da inda ake rubuta ra'ayi. Idan mutum yana da tambaya zai iya rubuta. Sannan kada ku mance da ƙoƙarin da kuke wajen raba darasin nan ga 'yan uwa waɗanda suke da buƙatar su koyi yaren Faransai. To kamar yadda na gaya muku tun da farko, idan yau ne farkon haɗuwarka da ni ko in ce wannan tashar, sunana Abdulmajid, malamin da ke koyar da yaren Faransai a tashar Makaranta TV. Ga waɗanda suke da ƙoƙari ko in ce niyya, wanda suke son su sayi wannan livre da na nuna muku gashi nan na vocabulaire, to kada ku manta akwai link ɗinsa a ƙasan sunan wannan bidiyon, za ku samu kuma za ku iya saya, zai taimaka. Don haka yana ce muku au revoir au prochain cours.